An sako waɗanda aka kama 'yan zanga-zanga su 100 da wani abu, kamar yadda kuke gani gidan jaridar BBC sun dora. Na kuma bidiyon da aka je aka taho da su ne, kamar yadda Bola Ahmad Tinubu ya bada umarnin a saki yaran nan kuma a sada su da iyayensu. Ta nan bangaren ku, kamar yadda kuke gani a Suke ga sunan suna ta farin ciki gwanin sha'awa, alhamdulillah.
Miman Sente.
Ta nan tsagin ku mun gano su Abba Hikima da dai sauran waɗanda suka jagoranci, gefensa ga Barista Hamza nan da dai sauransu. Ala ayyi halin da ya kafatanin waɗannan lauyoyi, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi da duk wanda suka yi sharing akan wannan matsalar. Daga ce muku labarin ne dai, a halin yanzu dai za a mika yaran nan ne, za su gana da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, kamar yadda gidan jaridar BBC suka ce. Sannan abu mai mahimmanci da ya kamata ku sani, su 118 ne aka raba su gida biyu: akwai mutum 76, sannan akwai 42. Waɗanda suka mallaki hankalin kansu ne a ɓangaren 76, ɓangaren kuma 42 su ne waɗanda da kan shekara 18 zuwa ƙasa. Ya ƙarshe, wani bayani da nake so na muku, minors of them, ma'ana waɗanda suke ƙasa da shekaru da aka ce su kaɗai aka yadda a fito da su. To yanzu fa da yiwuwar fa dukkan su ma za a sallame su, kowa ya je ga iyayensa. Kuma gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta tabbatar da, ko kuma ce ta wakilta a tabbatar da an ɗauki yaran nan safely, an je an kai su wurin iyayensu. Ala ayyi halin dai, wanda sako za ku tura da gwamnatin Bola Ahmad Tinubu? Allah ya samu dace.